Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani ƙayataccen shiri na musamman wanda ya shafi harkokin siyasa a cikin wannan shiri mai albarka na Zauren Siyasar Mu a yau. A yau wannan shiri ya yi babban kamu domin mun kamo guda daga cikin matasa kuma jajirtattun 'yan siyasa a wannan jiha da ƙasa baki ɗaya, waɗanda suke gudanar da harkokin siyasarsu da kuma harkokin taimakon al'umma a ƙananan hukumominsu da kuma wannan jiha mai albarka. Kai tsaye bari mu ji wa muke tare da shi da kuma takaitaccen tarihin rayuwarsa. Mai girma Honorable, mene maka lale marhabin cikin wannan shiri. Kamar yadda na faɗa a al'adar shirin, mukan so mu fara sauraron abin da ya shafi cikakken suna da kuma takaitaccen tarihin rayuwa.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Yusuf Danjuma Zarewa. A kamar yadda aka sani, mahaifina soja ne, aiki ya kai shi garin Port Harcourt. Cikin ƙudurin Allah a can aka haife ni, na fara nursery school, na fara primary school har na kai primary 4, inda aka yi min transfer na dawo garin Zarewa, na ƙarasa primary school a nan. Daga nan kuma cikin ikon Allah na zo na shiga gwagwarmaya irin ta karatun addini, inda na je garin Fulatan na zauna a makarantar Halifa, Allah ya gafarta masa. Na ɗauki wasu shekaru a nan ina karatu. Daga nan na zo na tafi Kano, Brigade Tudun Wada kenan, inda na zauna a tsangayar Gwani Malam Kamis, shi ma Allah ya gafarta masa. Na ɗauki wani adadi na shekaru a nan ne karatu. Daga nan kuma na zo na je Kiyawa, jihar Jigawa, inda nan ma na ci gaba da karatu irin namu na allo a ƙarƙashin Malam Sadi, wanda yake ɗan uwa a gurina. Sannan na dawo na zo na ci gaba da secondary school inda na yi a Zarewa. Na zo na tafi Dawakin Kudu, inda na yi secondary school ɗina a can. Daga nan kuma na zo na tafi na je na remedial a Jami'ar Ahmadu Bello University wacce take a Funtuwa. Daga nan na zo na tafi ABU Zaria, inda ne first degree na a ɓangaren architecture, kuma na ƙara komawa ne second degree na a ɓangaren architecture. Tarihi na ba zai cika ba har sai na tuno da malami na Malam Umar Hamza, wanda ne karatun littattafai a gurinsa na lokuta masu tsawo. A ƙarshe dai ina so in ce har yanzu wancan gwagwarmaya na karatu na allo ba mu fasa ba, har yanzu muna kai muna kadami. Har yanzu zancen da ake haka, alluna na suna nan, nakan ɗebo su in zo in zauna idan ina son yi karatu in yi karatu. Kusan kowanne allo idan na ɗauko izu guda ne a jiki, idan ina so na karanta sai in ajiye, kamar wata takara ce wacce nake yi. A daga ciki akwai alluna wanda za a gansu kamar haka. Wannan rubutu ne na Gwani Siraja wanda ya bana manta, Lan Tanalul Birra, ita ce a jikin wannan allon. Bayan haka akwai wani allo wanda daga cikinsu shi ma rubutu ne na Gwani Siraja, wanda idan bana samun lokaci suke taimaka su yi wannan rubutun, Yastabshiruna, ita ce a jikin wannan allon. Sannan akwai allo na uku, wannan allon a rubutun Gwani Hambali ne wanda shi ma ya taimaka, Sai Gulu Sufahu, ita ce a jikin wannan allo. Akwai a ragowar alluna wanda yake masu yawa wanda lokaci ba zai bayar ba. Allo ne kowanne yana ɗauke da izu-izu a jikinsa. A wannan su ne za mu iya cewa a taƙaice a tarihin rayuwata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi albarka a cikin wannan rayuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Honorable Architect Yusuf Danjuma Zarewa, a cikin tarihin rayuwa ka gabatar da cewar an yi karatun boko an kai ga matakin digiri na biyu. Gashi kuma ka ɗauko wani batu mai muhimmanci wanda masu kallo da sauraro za su so su ji, cewar a karatun addini Allah ya hore maka Alƙur'ani. Mahaddaci muke tare da shi a wannan rana kenan.
Masha Allah, wannan haka yake da izinin Allah.
Wato 60 guda ce a tare da To masha Allah, ba ko shakka albarka ta Alƙur'ani ce take tafa da mu kuma suke tattare da mu.
Da izinin Allah.
Muna fata Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Architect, wannan tarihin rayuwa kenan. Gwagwarmaya ta siyasa, yaushe aka shiga siyasa har aka tsinci kai a cikin harkokin siyasa?
Alhamdulillah, tarihin shiga siyasa tarihi ne wanda yake mai tsawo. Za mu iya cewa kusan wannan tsari na Kwankwasiya da mu aka fara shi. Tun daga lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya zama gwamnan hawa na farko, muke tare a cikin wannan tsarin ake yi da mu, ba mu taɓa canzawa ba. Tun ba a san mu ba har muka kai ga matakin da mun fito mutane sun san mu. Kuma harkar siyasa Siyasa ta kai za mu iya cewa siyasar mu ta wuce a local government, ta wuce jiha, za mu iya cewa ta kai har ƙasa. Dalilin da yasa na faɗi wannan shine, a kowancan karan da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya takarar shugabancin ƙasa, ina daga cikin mutanensa, wakilansa a garin Port Harcourt, Rivers State kenan. Ina daga cikin caucus wanda idan ya zo za a zauna da ni ake zama. Duk wani tsare-tsare na Rivers da ake yi, alhamdulillahi, da ni ake a wannan lokacin. Idan zai zo za mu sani, za a zo za a tare shi, za a yi abubuwan duk da ya kamata a yi. Idan ka gangaro ka zo ga nan jihar Kano, da mu ake gwagwarmaya. Na kasance na jagoranci ƙungiyoyi da yawa wanda suke a cikin jihar Kano, kamar irin su a Kwankwasiya, a wannan Nationwide Project. Na taɓa riƙe asalin shugabanta na jihar Kano gabaki ɗaya. Na zo daga baya na zo na riƙe shugabanta na jihohin nan, na wannan Northwest kenan, wayannan jihohin namu. Daga ƙarshe na zo ina daga cikin kwamiti na Kwankwaso a Kwankwasiya Diaspora kenan, abin da ya shafi Kwankwasiya na ƙasashen waje. Mukan fita da ni da Hajiya Amina HOD da wasu daga cikin members, muna fita ƙasashen waje, muna zuwa muna yaɗa Kwankwasiya, muna buɗe office office. Yanzu haka zancen da ake, da izinin Allah, on first January, March ko on first March ɗin nan, so da izinin Allah za mu je a Cameroon. Kuma abin da zai kai mu Cameroon harka ce ta Kwankwasiya. Za mu je mu zauna mu buɗe office a yi abubuwa. A ƙarshe dai ina so in gaya ma, a cikin kwamitin koli na Kwankwasiya na jihar Kano, Architect Yusuf Danjuma Zarewa yana daga ciki. Da ni ake zama, duk abin da aka zo da shi mu ne za a iya cewa kwamitin dattawa na zartarwa, wanda duk wani abu da ya shafi jihar Kano idan aka zo, to mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai kira mu ya zo ya zauna da mu, shawarwari ya kamata yi da abubuwa makamantan wannan. Wannan dai shine zan iya cewa taƙaice abubuwa da suka shafi gwagwarmaya na siyasa.
Siyasa. To, architect, saboda ka taɓo harkokin siyasa, bari mu shiga kai tsaye tun da dama shirin na siyasa ne, kuma jin ka faɗo sunan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon minista. Bari mu ji daga gare ka, yanzu jam'iyyar adawa ce take mulki. Sakamakon ka faɗo Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, duk wanda yake kallon mu da sauraro ya san jam'iyyar PDP kake ra'ayi kuma ɗariƙa Kwankwasiya kake yi.
Gaskiya ne.
Ya kake ganin kamun ludayin jam'iyyar APC da masu mulki a ƙasa da kuma jihar Kano?
To, alhamdulillahi, wannan tambaya ce wacce ka yi wanda zan iya cewa duk wanda yake cikin wannan jiha tamu mai albarka, ko da yaro ƙarami ne, wannan tambaya ce mai sauƙin gaske wanda kowa zai iya amsawa. Duk wanda yake cikin jihar Kano ya ga da jihar Kano take, ya ga irin shugabancin da ake yi a wannan jam'iyya ta APC. Kusan zan iya cewa a duk wanda yake daga shekara wanda bai wuce shekara 25 zuwa 30, 32 ba, zan tabbatar da cewa akwai programs wanda mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya yi a baya, wanda za mu ce a wannan gwamnatin gabaki ɗaya babu wannan program ɗin kwata-kwata, ba a ɗauki wannan layin ba, ba a yi. Ni nan da nake magana na rabauta da scholarship irin na Kwankwaso, kamar yadda na gaya ma ina SBRS. Akwai lokacin da aka yi mana arrears aka bani 60,000. That was the first time na taɓa riƙe 60,000 a hannuna. Ina ta murna, na ci irin shinkafarsa da yake bayarwa a primary school, uniform da ake bayarwa kyauta, files da chalk da irin wannan abubuwan. Amma za mu iya cewa vividly wannan gwamnatin za ga cewa duk irin wannan abubuwan babu. Babu wannan abubuwan. Duk wani abu da ya shafi masarufi na rayuwa an tauye shi, ba a yi, sai abubuwan da ake na kuntatawa mutane. Kamar abubuwan da ya shafi makaranta. Akwai wani lokaci da na kaiwa wani tsohon malamin mu ziyara a Wudil, sai yake gaya mun cewa yanzu a wannan makarantun ma chalk, wannan alli ya gagare su, sai sun nemi taimako ake iya providing allin da za su yi amfani su koyar da yara. To wannan situation din da muke a wannan jiha sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wani yanayi ne wanda ana buƙatar canji, ana buƙatar mutane jajirtattu wanda suke yin siyasa don al'umma su zo su agaza a ga cewa an kawo canji domin ci gaban jihar Kano da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Sannan idan na zo ma magana issue, idan aka ce space, ni I'm an architect by profession. So I knew the importance of space. Na san amfanin space. Idan ka zo ko gida za ka yi, ana buƙatar setback, you leave so so meters saboda a sami iska ta yi circulating. To duk irin wannan abubuwan wasu abubuwa ne wanda suke za mu iya cewa directly they are part of social amenities. Amma yanzu a Kano mun yi lacking su. Any space, duk wani space za a gani, in dai space ɗin nan zai kai, let's say, anything minimum of 5 meters, to in Allah da sai an sai da shi, sai an ga yadda za a. Akwai abin da muke cewa a ainihin setting irin na town, Ko kuma na city, akwai abin da muke cewa cluster. To Kano muna da irin wannan plan din, muna ce mai cluster. To wannan cluster gidaje ne ga sunan ko ina, za ka cewa inda iska za ta yi circulating ba buƙata. So idan ana so a yi modernizing Kano, abin da ya dace, muna buƙatar mu spacing kanmu, mu buɗe, a samu spaces inda iska za ta rinka wata. Amma yanzu saboda wayannan mutanen ba wannan ba ne a gaban su, babu daraja, ko ina sayarwa suke.
To architect, amma sun ce da gwamnatin su da gwamnatin ku duk dan juma ne da dan jummai. Duk abin nan da ka zayyana a matsayin matsaloli gada suka yi daga gwamnati.
To idan gada aka yi, kai ka sani, a bani misalin wani fili guda ɗaya wanda Kwankwaso sai lokacin da yake kyan mulki. Babu. Duk girman jihar Kano babu wanda sai dai ya zagaye fili. Muna nan kowa yana kallo, filaye nawa Kwankwaso ya zagaye su, ya reserving ɗinsu saboda a rinka wasanni a gurin, iska ta zagaya, suna da yawa. Bai taɓa fitar da wani katon fili ya sai ba. Amma a jihar Kano an sai da masallacin Idi, an sai da makabarkai, hatta hanya ga nan sai da su ake, kowa yana gani. Saboda haka muna buƙatar canji, canji kuma da gaggawa. Da izinin Allah kuma ina tabbatar ma 2023 to wannan canjin zai zo, lokaci kawai muke jira insha Allah.
To masha Allah, mai girma architect, tun da ka taɓo batun jihar Kano, a ƙaramar nan hukumomi da muke da su a jihar Kano 44, ƙaramar hukumar Rogo ta yi shuhura, an santa da tsayawa kai da fata da jajircewa wajen aƙidar da aka san su a kai. A waiwaye da kuma bincike da nazari da muka yi, mun gano cewar ƙaramar hukumar Rogo tana yin ɗariƙar Kwankwasiya kusan kaso 85 cikin 100. Me za ka iya cewa kan wannan?
To alhamdulillahi, wannan ya ɗauko usuli kamar yadda na gaya ma da irin a hangen nesa na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan ka je Rogo Local Government, Allah ya albarkace mu da zaɓu mazaɓu guda 10. A cikin mazaɓun nan duka babu wata mazaɓa guda ɗaya wanda Kwankwaso bai shiga ba, ya je ya yi musu hanya, ya musu kwalbatu, ya musu makarantun boko, benaye. Duk igaje za a ga wannan gasu nan birjik, ba a maganar su hanya. Komai da komai Kwankwaso ya yi, da abin da ya shafi makaranta na cewa wannan free education ne lokacin Kwankwaso dai an yi. Sannan akwai jajirtattun mutane wanda yake mutane ne jajirtattu, wanda su kullum a shirye suke su ba da duk abin da suka mallaka domin su ga cewa Kwankwasiya ta kai inda ma ba a zato a wannan local government ta Rogo mai albarka. Akwai mutane irin su Malam Abdullahi Sani Rogo, suna wannan local government ne, irin su Abdulkadir Idi Zare Rogo, ka san shi, idan aka ce maka bulldozer sai aiki, wannan aiki yake kamar gwamnati. Ga su nan da yawa, irin su Abdullahi Mai Kano, irin su Abba na Umaru, ga su nan burjik a cikin local government na aiki suke babu dare babu rana. Akwai kuma matasa jajirtattu wanda aiki suke babu dare babu rana, irin su Fara'a, muna tare da su, matasa ne. Ni nan da ka gani nan ba zan iya gaya ma, ba na so in gaya ma ko a ce an ce idan mutum yaban kai jahilci. Ka shiga Rogo ka je ka tambaya ka ce wane ne Architect Yusuf Danjuma Zarewa, aiki muke a Rogo kamar gwamnati. Dan majalisa yana nan, ni dan gari na ne, yana nan right honorable, dan gari na ne, dan APC ne, amma ni abin da nake ba zai iya ba. To abin da yake zuciya ne, mutane ne a cikin lamarin.
Architect, da irin bayanan da ka gabatar a yanzu yana nuni da cewar wato ɗariƙar Kwankwasiya da kuke 100% ya samo nasaba da haɗin kai da kuka samu da manyanku da matasa da yaranku na wannan ƙaramar hukuma.
Wannan zance haka yake, domin wayannan mutanen da lissafo maka Babu wata baraka, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
babu wata baraka.
Duk abin da aka zauna aka cimma matsaya, Kwankwasiya a Rogo ita ake yi. Iyayenmu ne su, muna bin su sau da kafa. Abubuwa da yawa na siyasa sun girma, su suke ba mu shawara, wani yi kaza ba kaza, sai ga an yi kuma sai ga cewa an samu nasara. Wannan shine nasarar da muka samu a Rogo, haɗin kai da kuma aiki tukuru, babu dare babu rana aiki ake. Akwai wasu mutane, wasu jajirtattun mutane, wayannan mutanen Allah ya saka musu da alkhairi, matasa ne. Kullum zan iya cewa 24 hours wala ake Kwankwasiya suke. Akwai ciyaman na mazaɓata, ana ce mai Right Honorable Musa Manci, an fi saninsa da Manci. Akwai Murtala Ira Dan Fulatan. Wayannan mutanen PRO ne na Rogo Local Government. Mutane ne wanda kullum aikin su Kwankwasiya, irin su Nura Sha'ibu, kullum sai dai ya gan shi da file, aiki yake na Kwankwasiya babu dare babu rana. Mutanen nan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wannan aiki da suka yi ya sa shine bigiran da zamu kai ga nasara a Rogo Local Government.
To architect, kai ɗan garin Zarewa ne a cikin ƙaramar hukumar Rogo. Saboda yanayin lokaci, a gurguje bari mu ji, kakar zaɓe na tunkaro mu ta shekarar 2023. Shin kana da wani ƙudiri ko wani fata cewar al'umma su sanya ka a gaba domin ka wakilce su a wani mataki na shugabanci a ƙaramar hukuma ko kuma a jiha ko a ƙasa?
To alhamdulillahi, zan iya cewa wannan kusan ba shi bane karo na farko. A kakar zaɓe da ta wuce haka mutane suka fito kwai da kwarkwata cewa lalle lalle sai na fito na zo na wakilce su a kujerar majalisa ta jiha.
Tun ina kaucewa na ƙi amsa wannan kiran har kai ga wani gargara mutane sun fusata, wasu ma suna ƙoƙarin su maka mu a kotu. Wanda ya zama dalilin da ya zama wajibi muka amsa kiran su wancan karan muka fito. Mutane suka ba mu gudunmawa, suka goya mana baya a kujerar majalisar jiha, dan majalisar jiha kenan mai wakiltar Rogo.
Wace kujera aka fito kenan? Mai wakiltar ƙaramar hukuma.
Muka fito muka yi duk abin da za mu yi, muka nemi mutane, mutane suka bi. Amma a ƙarshe kamar yadda ka sani, ita Kwankwasiya za mu iya cewa ladabi da biyayya ce kuma umarni ce. So duk lokacin da duk abin da aka yi, idan aka zo jagora ya ce ga yadda yake so a yi, ga yadda babu yadda za a yi, haka za a bi, domin mun yarda jagora, mun yarda da nagartarsa, ba zai kai mu a tudun da ba za mu iya saukowa ba.
To tambayar architect ita ce, a shekarar 2023 kana da wannan ƙudurin har yanzu?
2023 wannan ƙuduri, ni ba zan ce ina da ƙuduri ba, sai dai mutane yadda aka yi mun wancan karan haka mutane suke yi yanzu. Suna nan kullum babu dare babu rana kira ake sai an zo an fito an nemi wannan kujera. Kuma kamar yadda ka sani babu yadda za mu yi, duk abin da muke da mutane muke yi.
Na'am.
Saboda haka wannan kiraye-kiraye da mutane suke mun amsa kiransu, amma ragowar mun bawa Allah. Duk abin da Allah ya yi to daidai ne da mu. Dama kullum addu'ar da muke to alkhairi. Duk abin da ya same mu wannan ita ce kaddarar mu kuma ita ce alkhairi.
Yanzu dai honorable zai ce kamar yadda mutane suka buga ganga wancan karin suka nuna shi a matsayin su suke so ya zama jagora, jira kake su kira ki.
Wannan gaskiya ne. Sun ma yi wannan.
Yanzu kiran al'umma kake yi.
To yanzu za mu iya cewa a bigiran muke yi, sun kira. Kullum sun kira. Kuma ku shaidu ne tunda kuna ganin abin da yake faruwa a social media, kuna jin bakunan mutane. So babu yadda za mu yi tunda dan su muke yi ba dan kawai muke ba, dole mun haƙura mun amsa wannan kira. So yanzu akan wannan bigire muke, idan Allah ya yi za mu ce alhamdulillah, idan bai ba za mu ce to wannan shine daidai, domin addu'a alkhairi da muka yi ita ta same mu.
Daga ƙarshe saboda lokaci, Honorable Architect Yusuf Danjuma Zarewa, me za ka rufe da shi, musamman shawara da za ka ba wa 'yan uwa matasa da masu harkokin siyasa akan jajircewa da tsayawa wajen zaɓar nagartaccen mutum da zai jagorance su?
Alhamdulillah, kamar yadda aka sani shawarar da nake so na ba matasanmu na Kwankwasiya, ɗariƙar Kwankwasiya ɗariƙa ce wacce take ta gwagwarmaya. Duk wanda yake a cikinta mun tabbatar cewa shi ɗan gwagwarmaya ne, jihadi ake yi domin a rigima ake da haƙƙin mutane, ya za a ga cewa an kwato musu. Saboda haka ina son ba matasa shawara, duk wanda zai Kwankwasiya ya yi ta, amma mafi muhimmanci ya kasance ana da abin yi, ana da sana'a. Idan mutum ya riƙe sana'arsa sai ya ga cewa yana gabatar da abubuwansa yadda ya dace. Sannan mu daure mu zauna akan diga-digin mu na gaskiya, alabashi lokacin da zaɓe ya zo kada mu bari mutane marasa daraja su zo su yi corrupting ɗinmu, su ba mu wani abu da bai taka karya karya ba, a mu canza alƙiblar mu ta alkhairi. Mu zauna mu dake mu ba iyayenmu shawarwari, abokanmu, ƴan uwanmu a makaranta idan muka je mu rinƙa propagating Kwankwasiya. Duk inda muka je kasuwa, duk inda muka zauna, magana ce ta Kwankwasiya, a nuna wa mutane abin da ya dace su yi. Idan lokacin zaɓe ya zo mutane su zauna su duba mutanen da suka dace, mutane masu daraja wanda suke idan mutane su zaɓe su domin su je su wakilce su, su yi musu abubuwan da ya dace. A ƙarshe ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya taimake mu a kakar zaɓe da za ta zo 2023. Allah ya ba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wannan ƙasa tamu mai albarka. A Kano kuma Allah ya ba wa Abba Kabir Yusuf. Allah ya sa idan ya ba su ya iya musu, ya musu jan gora a cikin wannan lamari na jagorantar mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV a cikin wannan ƙayataccen shiri na zauren siyasar mu a yau, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da architect Alaramma Yusuf Danjuma Zarewa. Amma kafin mu karkare shirin, zan yi amfani da wannan dama domin gabatar da kaɗan daga cikin ƙungiyoyin da suka yi rakiya domin rako wannan bawan Allah cikin wannan tattaunawa. Daga cikinsu akwai Architect Yusuf Zarewa Social Media, Home and Away PDP Arewa Youth Development Association, sai kuma Platan Youth Development Association. Wayannan su ne daga cikin ƙungiyoyin da suka yi rakiya domin rako Yusuf Danjuma Zarewa cikin wannan shiri. Mai girma architect, mu ne maka godiya da fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Masha Allah.
A madadin jagoran ita wannan tasha baki ɗaya, Shamsuddin Lawan Sharaɗa, da kuma waɗanda suka taimaka har wannan shiri ya zo gare ku, wato Yusuf Abdullahi Dan Dubai da kuma taimakon Nuruddin Muhammad Salisu, ni da na shirya na gabatar, Mubarak Hamza Adam, da ke cewa wassalamu alaikum.